Ƙoƙarin da take wajen ba da takin noman rani, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari ta fitar da maƙudan kuɗaɗe domin manoma su amfana. Wannan ne ya sa gidan talabijin na Hausa Bakwai TV ya ziyarci sansanin da ake ba da wannan rabon taki a ƙaramar hukumar Kaita a jihar Katsina, inda muka samu ɗimbin al'umma manoma.
Allah a ƙasar Kaita, manoman da suka amfana da wannan kasahi da gwamnati ta yi, tsakani da Allah suna da yawa, kuma muna ga suna nuna jin daɗinsu da godiya ga wannan gwamnati.
To, kwanaki nawa kuka iban ma wannan tsari na wannan ba da tallafi?
Ba su dama daga nan kowa Allah ya sare mashi ya zo, a buɗe muke, za mu ba shi kayan shi har sai kaya sun ƙare.
Ga dai ta bakin al'ummar da suka amfana da wannan taki.
A application din da muka samu, ba mu tunani dai yanzu tunda ba raba a bamu ba, amma bana sai Allah ya taimake mu, sai aka zo aka ce mu gashi, kaga dole mu ji daɗi.
Kana ga manoma sun kai nawa wanda aka ba wannan suka amfana?
A yanzu nan manoma dai wanda aka ba nan ƙaramar hukumar Kaita, wa'anda muke kallo a wani irin dubu mutanen da muke kallon sun kai kusan 3,000 ma, ga su nan sun amfana sosai gaskiya.
Kuna da wani ƙorafi yanzu akan taki?
Eh, muna da shi, tunda ai har yanzu muna fata Allah ya ƙara taimaka mu a ƙara mama, saboda mun dai an dai tuhume mu mu koma noman nan, kuma noman nan shi muka ga zama alheri gare.
Wasu daga cikin shugabanni a hudar harkar noma a jihar Katsina sun tofa albarkacin bakinsu a yayin raba wannan takin a ƙaramar hukumar Kaita.
Kwamiti ne da mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya kafa domin a zo a raba taki na noman rani na shekara 2012 a 2022 da 2021 don a tallafa ma manoma. Shi wannan tsarin rabon taki, yadda ke kwamiti aka raba mu shiyoyi da yawa. To, a wannan shiya muna ɗauke da ƙaramar hukumar Kaita, Katsina, Jibiya, Caranci, Rimi da Ɓatagarawa. To, za a je wurin da mutum ke noman rani. Kowace shiya, kowace ma wurin noman rani akwai kasahin da aka basu. To, a wannan kasahin za a duba irin noman da kake yi ka cancanta. Ga can dama ga ma'aikatar gona ta rubuta maka abin ta kamata a baka. In aka baka, sai a baka takarda. To, saboda an san halin da ake ciki yanzu, sai aka in aka baka takarda, za a baka kwana ɗaya ku je a ƙungiyance, sai ku tattara kuɗi, sai ku zo store, sai ku biya, sai a je a sama gwamnati kuɗinta.
Masu kallon mu za su ji irin takin da aka raba a wannan ƙaramar hukuma ta Kaita.
Shi wannan tsarin rabon taki, abin da ake shi, idan na taho daga Katsina ina noma nan a Kaita, ko na taho daga Ɓatagarawa ina noma a Kaita, ko na taho daga Mashi ina noma a Kaita, to ina na cancanta a bani taki. Masha Allah, shi tsarin da ake bi don tantance wannan noma, kwamiti aka mutum huɗu. Kaga kwamitin mu biyu ga muna asa kuɗi, mutum biyu za su da mota su ta kowace fadama an rubuta sunanta.
Ciyaman na mazaɓar ƙaramar hukumar Kaita shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Yanda muka yi rabon taki, yanda muka yanda za mu kashe ƴan ƙorafe-ƙorafe tare da shi darakta na mai kula da team leader wanda ke kula da raba takin. Don mu kashe ƙorafi, sai muka bi ainihin fadama-fadama. A kwanan mu 2 muna aiki, sai mun je fadama mun ga irin aikin da mutanen suke yi, to kuma sai mu tattaro mutanen, sai mu ba su takin da muka ga ya dace a ba su a wannan wurin.
Daga Katsina, Musbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.